Je a kashe shi. Ɗan gidan wani malami nan. Ya jama'an musulmi, da wanne za mu ji? To duk irin waɗannan abubuwan, kun san duk sanda girma bai kama ka ba, wani lokacin baka fahimta haɗari. In girma ya kama ka, baka iya sana'a ba, baka iya boko ba, baka iya muhammadiyya ba, a lokacin sai ka samu rudani a damuwa a cikin rayuwarka. Misali, a waɗancan lokutan muna zuwa makaranta ana koya mana addini, muna zuwa makarantar boko, muna zuwa koyon sana'a, sai suke ta kashe mana gwiwa. Ai wannan boko ɗagutu ne, kafirci ne, kaza kaza kaza. Yanzu duk suna nan sun lalace, sun gane cewa kuskure suka. Yanzu akwai wani yaro a nan Benin Street, sai dai mu haɗu ya ce, da Allah malam ko zan ɗan samu, in ma gaisa ai ga shiru dai ban bashi wani abu za a rabu fa, ce malam ko zan ɗan samu ɗan 20 naira da Allah. Ba boko, ba arabiya, bai iya sana'a ba. Wata ran kawai sai gashi ƙarfe 9:30 na dare ina kwance a ɗaki, sai na ji sallama, sai na fito, sai na gan shi, na ce shi, ya ce shi duniya ta dame shi, ya rasa yadda zai da kanshi, shi bai san abin da zai yi ba yanzu. In an bashi jali shi ba zai iya kasuwanci ba, bai iya. Shi yanzu zai koma ya shiga makarantar boko, ya kai wajen shekara kusan 40. Shi arabiyar yana cikin tashi hankali, abin da zai ci a bakin shi ya gagare shi, ya zai yi da rayuwar shi? Shi wannan irin taimako zan mishi? Na ce to kaga matsalar, duk wata hanya da za a taimake ka babu. Yau da ka yi makarantar nan, ina karɓan takardunka, akwai inda in na kai, in Allah ya mana taimako sai a ɗauke ka aiki. Sana'a, ka ce kai ba wata sana'a da za ka iya. Na ce to in ba Allah ba, ba wanda zai juru yau baka ka kashe, gobe ya baka. To dole dai haka lokacin na ɗan kawo 200 na bashi, na ɗan kawo su second hand taguwa da wando na bashi, na ce je ma ne. Don Allah, mutumin da yake karanta electrical engineering zai zama ƙwararren injiniya wanda zai iya fitowa ya zama matuƙin jirgin sama. Matuƙin jirgin sama zai iya zama haka, zai iya zama duk dai harkar da ta shafi kanikanci ne na harkar kayan lantarki, zai zama ƙwararre babban mutum. Ga sa'an sunan Salihiji wanda ya rasu bara, shi ma lokacin tare suke, Allah ya taimake shi, shi gidan Malam Abubakar Gumi yake, don haka ana koya mai karatu, yana da natsuwa. Ba irin yadda ba su ja Salihijo a lokacin ba yake. Wani lokaci ina gidan Malam Bashir muna hira, ya ce Salihijo an ce ya zama injiniya, ya ce wallahi kaga tare muke karatu, tare muka ta gwagwarmayar nan. Shi da yake dan gidan Malam Abubakar Gumi ne, a gidan yake, sai mi ta gwasale shi, mi ta gwasale shi. Ya ce ka gani, ya ce wai yanzu cikin mu goman nan fa, ya ce ni kaɗai ne Allah ya taimake ni yanzu ga ina karatu a nan. Ya ce sauran duk sun lalace kawai, rayuwarsu ta ɗaiɗaice. To ku auna yanzu yaran nan da suke bin Zakzaky, ku duba ku gani menene ake jagorancin su zuwa gare shi. Ba a koya musu karatun addini, bokon ba a nuna musu yadda za su damu da shi, sai a ce komai kafirci ne. To kun ga waɗannan abubuwan suna da haɗari ga 'ya'yan jama'a, domin in aka lalata miki yaron, in ya je gama iskancin ya dawo ya lalace, wurin wa zai dawo kuma? Wurin ki zai dawo kuma. Shi kenan ki ya zama miki jangon, ke ce yau ki cire kwano kaza ki siye ki bashi. To an ce zara ba ta barin dami. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. To daga ƙarshe dai gaskiya ni nasihar da zan yi maku a matsayin ku na mata shine ku ji tsoron Allah, ku san cewa na daga cikin hanya mafi girma da mace za ta samu aljanna shine biyayya aure da biyayyar miji. Sannan duk shekara na saba gaya muku kar a rinka mantawa da iyaye. Iyayenki sun mutu, ko ke dattijuwa ce ki rinka musu addu'a, ko ke kwanan nan kike ko budurwa ce, wajibi a yi wa iyaye addu'a. Wannan wallahi addinin musulunci ya wajabta miki haka. Haƙƙin iyaye bai faɗuwa a kanka sai ranar da kai ka mutu. To ran da ka mutu kam dukkan ku kun waye gari gaban Allah, kowa ta kanshi yake. Amma a nan duniya lallai ne da daddare ne zaki tashi, yan kuɗi ne zaki samu ki dafa abinci ki sadaka da sunan mahaifiyarki, da sunan mahaifinki, da sunan wani, da sunan kaza. Duk ayyukan alheri lallai a rinka tunawa da mamata, musamman iyaye. Kuma rayuwa masu iya magana suka ce kamata dinu tudan, yadda kai haka ake ma. Ka wulaƙanta ubanka, ɗanka ya wulaƙanta ka. Kai ubanka mari ɗayan, ɗanka ya tashi sai maka biyu. Dan abin sai an jali ne, sai an ci riba. In ka zagi ubanka sai ɗanka ya ɗaure ka. To in kin wulakantar da uwarki ko ubanki dan sun mutu baki musu addu'a, ba abin da ya shafe ki, shikenan ke ma sai ki haihu ki mutu, shikenan sai ke ma a manta da ke. Kuma ko kun san mamaci ya fi buƙatar addu'a fiye da a ce yana da rai ki kai mishi ragon sallah ko tufafin sallah irin yanzu da sallah ɗin nan? Domin kayan sallah ko ba a kai maka ba dai ai zaka ci sallah ko? To amma ko kun san mamaci in yana kabari addu'an nan in baki mishi ba yana cikin kunci? Ko kin san da daddare wata ran manzo Allah ya tashi tsakar dare je makabarta ya tsaya?
Yana ta addu'a, yana ta addu'a, ya daɗe. Can dare ya yi tsawo sai dawo. Aisha saboda kishi fa sai wacce take manzo Allah ya tafi ɗakin wata amarya shi ne. Sai ta aiko abu bayan shi, ke Barira bi shi ki gani abubuwan mazan nan. Shikenan a sai kawai sai ta ga ai yayi hanyar makabarta, sai ta tsaya. Kai Aisha dai ta ce kai wannan sakariyar yarinya ce, ke ba ke ba wanda aka aika duka. Sai ta taso da kanta, sai ta hange su, sai maza ta ce wa Barira koma. Sai ta laɓe ta ga mai annabi ke, sai ta ga ya ɗaga hannu ya fuskanci alƙibla yana tawa makabarta addu'a, yana tawa makabarta addu'a. Can sai ya gama ya sauke hannun shi sai ya dawo. Sai ta gurgur gurgur ta taho da gudu. To tana zuwa sai ta kwanta. Kin san duk yadda kika gudu in kika kwanta sai an ɗan ji haki. Shine manzo Allah sai ya tashe ta, za ta ɗan yi wani miƙa wai, ya ce hakin me kike? Wallahi kamar farki ne ina ɗan tsoro. Ya ce ki faɗa mini gaskiya ko kuma Allah zai tona asirinki. Sai ta ce wallahi da na ga ka fita nake zaka je ɗakin wata amarya ka ne kaza kaza kaza. Ya ce ke abin da ya dame ki kenan. Allah ne ya min wahayi ina cikin bacci, ya ce azabar shi ta sauka a makabartar Baqi'a, don haka ni ne kaɗai zan je in roƙe shi ya yafe musu. Shi yasa ke ga tsakar dare na tashi, in ba haka ba me zai kai ni makabarta? Shine na je ina ta addu'a har sai da Allah ya huce. Mutum ɗaya sai ya fusatar da Allah, sai Allah ya saukar da azaba kuma sai ta harbi makabartar. To shi yasa ake son koda kina wa babanki addu'a a nan, wata ran sai ki dan daure sadadab sai ki tafi makabartar, da la'asar ne da safe ne, sai ki je in kin iya gane kabarin ki sallama, sannan ki juya ki fuskanci alƙibla ki mishi addu'a. In baki iya ganewa ba ko ina sai ki tsaya sai ki addu'a. Yin addu'a din a cikin makabartar tana ja Allah ya yaye musu halin da suke ciki. Ya jama'a, mamaci inda kun taɓa zuwa makabarta da kun san mamaci fa lallai a kunci yake. Ke ko ba a ce mamaci yana cikin matsala ba, ramin da ake haƙa za a haƙa wawa keken rami fa wanda za ka shiga ka kwanta, sai kuma a zo tsakiya sai a yi wani ɗan ƙududun rami ɗan siriri kuma mai zurfi, sai a ɗauke ka haka sai a saka ka a ciki a kwance a hannunka na dama, fuskarka tana kallon gabas. Sannan sai a kawo ice, wallahi sai kiga kamar ba a ƙaunarka. A kawo ice ai ta jerawa, ai ta jerawa, datsin datsin, duk wata ƴar kafa a ce a toshe, a toshe. Iska ba a so ta shige ka, kamar ba a ƙaunarka, kuma wannan ce ƙauna. Sannan a zo a ɗibo ƙasa kwaɓaɓɓiya a yaɓe, a yaɓe, sannan sai a tura kuma wannan ɗanyar ƙasa busasshiya. Ya jama'ar musulmi, a wannan wuri idan ba kai da aikinka ba, baka da gata duk duniya. To ki kaddara yanzu a ce masallacin nan a kulle ki, a gallake ki, ba fita ba shan iska da ranki. Dan Allah rayuwa za ta yi daɗi ko nan da la'asar ne? To balle a cikin ƙasa fa, ko kuma in aka ce kabarin nan lahad ne, sai an gama haƙa fes, sai kuma a dawo bangon gabas sai a yi ta haƙawa, kamar yadda kika san ainihin abin nan na rijiya, kogon rijiya, sai ya yi zurfi a ciki, sai a ɗauke ka sai a danna ka ciki, sai a kawo bulo sai a sa, sai a toshe, sai a ɗinke shi kenan, kana cikin ƙasa ruf, sai a rufe, ka je kai da aikinka. To kun ga shi yasa annabi yake cewa ku rinƙa raka gawa, maza yake magana da su, ya ce don wannan zai rinƙa sa ku kuna tunanin lahira. Da ya zo umumi sai ya ce ku rinƙa ziyarar makabarta, don wannan zai rinƙa sa ma ku kune musu addu'a suna amfana, ku kuma ku rinƙa wa'azantuwa. Ka je ka ga wannan abokina ne, wannan uwata ce, wannan ubana ne, kai ka san abin da ya ci uwarka ba zai ƙyale ka. Kama ɗan adam yana da shagala ne. To gaskiya iyayenmu da suka mutu suna da buƙatar mai musu addu'a, kakanninmu da suka mutu suna da buƙatar mai musu addu'a, kuma ba addu'a kaɗai ba, ko ɗan sadakar tuwo ɗin nan aka yi tuwon rana ko dambu ko menene, yaro ya ce ko ɗan ƙanzo, kar ki ji ƙyashi, sai ki ɗan ɗiba ko ɗan yaya kai gashi, Allah ya ji kan babata. Wannan abin da ke kika rena dambu, ke ce yake dambu a wurinki, ita za a kai mata lada ne a cikin kabarinta, a ce kuma wance cikin 'ya'yanki ita ce ta yi. Ba wai a ce wata yakki ba ya zama abin lalibe ne a duhu in ku goma ne, a'a, wance ita ce ta yi. To amma galibi yanzu wata mata manta uwarta ta mutu ko uba ya rasu, sai yanzu da nake magana, wato ba ya musu addu'a. To kun ga wannan mummunan kuskure ne, ni ina tunasashe ku akan wannan. Addinin musulunci ya yarda da wannan. Ana zagin mu ne mu yan izala saboda mu akuyar cikin mu ta yi kuka, ba a ƙaunan mu sai a ce ba mu san iyaye, muna zagin iyaye, amma ba wanda ya kai mu iyaye wa addu'a.
Wannan jama'a shine bayani insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Abin da muka faɗa daidai tun daga ran da muka fara har zuwa yau, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Daga ƙarshe, kamar yadda na ce, ku zauna da shirin, in Allah so za mu gayyato ku bayan sallah, za ku ji ana sanarwa. Duk sanda muka ce akwai wa'azi, wa'azi da muka ce na Laraba, saboda bani zama sosai, za mu yi tsarin wa'azi na wata-wata. Ko ni da kaina ina zuwa, ko in zo, ko kuma in gayyato muku wani malami mu zo tare da sauransu. Har malamai mata duk za a rinka yin haka. So muke wato kan mutane ya waye ne, a samu wayewar kai. Sannan wayewar kan nan muna son ku samu hadda ta zamani. Muna son matanmu a rinka wayar da kansu. Misali, mu rinka kai su computer center, Iya Abubakar Computer Center, su je suna koyon yadda ake buga computer, suna koyon abubuwan zamani. Ki dan koyi dan abubuwan nan na zamani, in ba haka ba sai reni ya zo nan gaba. In baka iya buga kwamfuta ba, kamar yanzu ne wanda bai iya rubutu ba. In baka iya rubutu ba, sai ka je ka aje kuɗi a banki, dangwale ne kake yi, ko ka je a sa maka fenti ka yaba. To ɗanka mai yiwa yana da zanen hannu irin naka. In ya je kawai da ya yaba, in ya kawo sai a ce to gashi baba ne ya aiko ni. In suka duba suka ga iri ɗaya, shikenan, sai ya ɗauki 100,000. Sai ka je kana da 700,000, sai a ce ya saura 600,000 Alhaji, ran nan ka aiko, ga takarda. Ce ga hannu wannan tamfirin ɗinka ne, hannunka ne. Ka ce ba hannuna ba ne, ni ma ban sani ba. Ce to ga dai shi iri ɗaya ne. A je a sa kwamfuta ta nuna, tunda ɗanka ne, jininka ne. Amma an ka iya rubutu fa, sai kai kaza kaza kaza. To haka kwamfutan nan akwai buƙatar har yara ƙanana ana koya musu a ABU, yan primary. A je ana koya musu, ana koya wa manya, a ɗan bubbuga, saboda duniya yanzu ta rikide ta zama in baka bi irin yadda zamanin ka yake ba, shikenan al'amura sai su abu. Yanzu kana da kwamfuta, kana da telefon, ka haɗa intanet, kana ɗakin ka, shikenan sai kai ta samun kuɗi. Sai a ce ai Yahudawa ne ke aiko mai da kuɗi, nan kwa kasuwanci kake. A cikin a nan ɗin nan kana da account a banki, sai ka buga banki ka ce su aika da kuɗi kamfani kaza, ka sai kaya, shi kuma kamfanin sai ya aiko maka, sai a zuwa ajiye, kana kwance a ɗakinka. Shikenan sai kai kuma sai ka saka hajarka a cikin intanet, kamar nan ne wurin talla. Duk wanda yake da kwamfuta in ya buga sai ga wani Alhaji a Sabon Gari yana sai da kaza, yana sai da kaza, yana sai da kaza, ga lambar waya shiga inda yake. Nan da nan sai a buga waya, don Allah Alhaji, muna da 'yan mata ne guda 10 muke son yadin hijabi ko kuma atamfa. Kun ga da siyan da sarin da sayarwa duk ani a kwance ne fa. Shikenan, to shikenan, ina kuke, wuri kaza, to shikenan gashi nan za a kawo. Kai kuma sai kai waya shagon ka, ka ce yaran ka su ɗiba su kai wuri kaza. Kuɗin sai ka ce a tura maka account ɗin. Kai kuma kana kwance. Sai dai kawai ka fito an jima ga kana karatun jarida a hannunka. Ka yi fes, furfurarka tana maiko. Sai a ce ha, Yahudawa ne suke aiko musu da kuɗi. Yahudawa, haji. Mutane kawai sun zama 'yan ƙauye. Wallahi tallahi na daga cikin hanyoyin da mutane kansu ya waye. Shi yasa muna fatan ba kuma kara ba za ku iya zuwa ko ku sa 'ya'yanku a koya musu. Iya Abubakar Computer Center kuma akwai nan ana koyawa a cikin garuruka da sauransu. Ba haka ba abin sai mana yawa. Ga talauci kuma ga jahilci. Ba mu da kotaro kuma 'ya'yan masu kuɗi su fi mu karatu. Allah ya shiryar da mu.
Malam, wata ce take da tambaya, wata an ce ta ne tana son ta tambaya dan Allah wai a jan hankali.
Za mu saurara nan na. Eh.
Wai shi ne abokin abokin mijinta.
Na'am. Na'am.
To shi ne sai idan kamar ya kwana a ɗakin ita ɗaya kenan.
Na'am.
To ita kuma ɗayan yana shakkun ɗaya ita ainihin ɗaya matar.
Na'am.
To idan dai ta buƙatar ga dai alamar dai kamar dai ya nemi dai ko ya neme ta ne dai.
Na'am.
To shi ne sai har kamar bai tashi ba sai ta yi mishi faɗa. To da ya zamanta yana dai shakkar ita ɗayan. To shi ne har sai ya ƙaurace mata har na tsawon wata 5. To shi ne take son dan Allah ya matsayin
Ban gane fa tambayar ba. Yana da mata biyu misali. Idan yana ɗakin wance sai ya yaya?
In yana ɗakin ɗayan ba dai dama dai ya saurare ta saboda yana shakkar ɗayan.
Eh. Eh. Yana shakkar waccan amma kuma ba zai ba wannan haƙƙinta ba?
Ita ɗayan matan, eh.
To.
Eh, to shi ne kuma daga baya dai da ta nuna dai ɓacin ranta ita ɗayar sai ya ƙaurace wa ita ɗayar. Sai ƙaurace wa ita amarya yana dai shakkar uwar gida.
Ita waccan da yake wato saboda yana shakkar uwar gidan sai wata 5 bai kula amaryar. To gaskiya wannan wajibi ne ya tuba tukuna. Domin ya yi mugun zalunci. Abu na ɗaya, abu na biyu, in ya sake ya mutu a haka, ya tabbatar da cewa sai ya shiga wuta.
Kuma wutan ma in zai shige ta cikin wulakanci da ƙasƙanci, ɓangaren jikin shi guda ɗaya ya shanye, haka hadisi ya ce. Mutumin duk da ke da mata biyu ko sama da biyu ya ainihin zalunci ɗaya daga cikinsu, ranar kiyama sai ɓari ɗaya nashi ya shagiɗe, ya samu paralysis, shanyewar jiki, sannan sai Allah ya ce ku tura shi wuta. Na ɗaya kenan, na biyu, na ɗaya kenan, na biyu sai ya roƙi ta gafarta mishi. Na uku, ita wannan da take zaluncin nan, shin ba ta tunanin wata ran ɗa namiji ne fa zai iya auro wata kuma, ita kuma ya ture ta gefe guda yi da waccan? Na huɗu, in tana ga da asiri ta ci shi, shin ba ta tunanin cewa asiri kafirci ne, kuma ba ta tunanin cewa wata za ta iya zuwa gidan ita ma ta ci ta da asiri? Na biyar, ba ta tunanin za ta haifi 'ya'ya mata, 'ya'ya matan nan su je gidan miji a yi musu haka, za ta so? Na shida, ba ta tunanin ta haifi 'ya'ya maza, 'ya'ya mazan su auri mata, ɗaya matar ta shanya ɗanki, za ki so? Ko kuwa? To shi yasa gaskiya saboda Allah, har in ma laifi mata ka taimaka, aka ce in za ka ƙaurace mata ta hanyar jima'i, Allah ya ce ya baka damar wata 4. In laifi ta yi fa, ba wai saboda kana tsoron wata ba, a'a, ita kanta te laifi, ko da kai kaɗai ne daga kai sai ita, in za ka hore ta wajen jima'i aka ce sai ka ƙaurace mata. In har za ka ƙaurace, ba cewa aka yi wai kai wata 4 ba, amma wai in ma kai mugu ne, mugu ne kai azzalimi, to aka ce kaka wuce wata 4. Sai Allah ya ce in wata 4 ta yi, ko dai a ce ya sake ta, ai ko a ce ya dawo ya ci gaba da saduwa aure da ita. In ya ki sai a ce ya sake ta, in ya ki sai a je malamai ko alƙalai sai su kashe auren, kuma aure ya mutu murmus har abada. Ya jama'a, gaskiya saboda Allah, kun ga matsalar da nake gaya muku. Wato mazan sun taurare, ba sa son wa'azi. Kaset in ka bashi, in ya fara jin an fara magana a kan shi, sai dan ce to rediyon ma dai tana da matsala, bare shi shikenan. Sai ya je ya goge ya ce a ɗaukan mishi Indiya, ko kuma ya je ya samu wani ustazu, kai kai da Allah kaga wani malami ne, kai ne na ga kana ƙoƙarin jin wa'azi, in gwaji. Shi ba ma ya sanya ji, shi ya zama ba Yahudi. To kuma ni matsalar da take damuna, wai duk matan ne ma suke wannan shigantaka.